Daɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan lahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Kowa daga cikinmu ya buɗe idanu da kunnuwan shi, ya kuma yi nazari cikin ƙwaƙwalwar shi, ya kalli abubuwan da ke faruwa cikin ƙasarmu ta Nijar cikin fahimta da basira ta hanyar aza su bisa sakelin adalci. Ya hidda son rai ganga, ya yi aiki da gaskiyar al'amari. Yau watanni 34 ana cece-kuce cikin ƙasarmu ta Nijar. Domin muna zamne lahiya, babu laihin zamne ballantana na tsaye. Haka kwatsam a wata wayewar safiyar Laraba sai maganganu suka fara yawo cikin gari, aka ce ana yin wani abu mai kama da juyin mulki. Maganganu suka bi gari. Ta ci ba, ta ci ba, ta ci ba, ta ci ba. Sai ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 sai Tchiani ya bayyana cikin talabijin. Bayan sauran kwambaganin shi sun zo sun yi maganganun cewa ga hujjoji da dalilan da yasa suka aiwatar da juyin mulki, sun dakatar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya karanta irin tashi ruwaya ta hanyar cewa tsaro ne ya taɓarɓare, inda ba su yi wanga abu ba da yanzu ba a san inda ƙasa ta kai ba. A kwana a tashi, yau watanni 34 da aiwatar da wannan aiki. Magana irin ta fi sabilillahi, ga Allah muka hito, ga Allah za mu, domin shi ya halicce mu kuma yana ganin mu duk ya san mu. Kuma gar ya zamana ikirarin da da yawa daga cikinmu suke yi, suna bugun gaba, suna tunkafan cewa ai ƙasanmu kashi 99 cikin 100 musulmi ne. To abin da Tchiani ya yi, saboda Allah jama'a, a addinance, a musulunci, a ƙa'idance, akwai gaskiya a cikin shi. To kuma yau duka a tarjame magana, duka aka yi zadange, aka ƙare, aka karanta dabirta iri-iri, aka yi ƙage, aka yi sheri, aka yi tuggu, aka yi makirci, kumfulo iri-iri. Kowa yanzu gashi an gane shi ga hili. Mutane sun ƙare daka suna ta kawo gari. Yanzu zancen da ake ciki, Tchiani bai hito ya ce a bari da Allah ba, a yi sa Alƙur'ani mai tsarki birane gami da ma ƙauyuka cikin ƙasar mu ta Nijar. Tchiani bai hito ya kwatanta cewa fararen hula su ma lokaci ya yi na su shiga gaba, su ɗauki makamai su ba kansu kariya da kansu da kansu. Yanzu dan dai kawai Tchiani daga baya ya komo ya ce ma mutane baya iyawa yau balantana kuma gobe, ya kwance kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Dan dai kawai daga baya ka komo ka ce ai damun ledi. Dan dai kawai daga baya bayan an tagayyar da rayuwar al'umma a komo a ce musu su ba kansu kariya da kansu da kansu. To aka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Shekaran jiya kusa, makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso, ƙungiyar nan mai kare haƙƙin ɗan adam da ake kira da suna Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto a ranar 2 ga watan Afrilun nan da muke ciki, inda ta zayyano jerin ta'asa iri-iri kala-kala har wajen 57 da aka aikata ta hanyar yi ma fararen hula kisan gilla irin na babu gaira babu dalili. Kuma shi wannan rahoto ta tarjame komi, ta raskwane komi, ta sa shi cikin littafi wanda za ta gabatar da shi ga hukumomin duniya game da kisan kiyashin da aka yi ma al'ummomi ta hanyar nuna musu wariya irin ta musamman. Kuma akwai shaidu na gani da ido waɗanda sun tabbata sun shaida gaskiyar abin da dai ya faru. Yanzu su sojojin da suka aiwatar da juyin mulki ƙarƙashin Ibrahim Traoré, bayan gazawarsu ta bayyana ga hili, saboda ta'addanci yana ta wanzuwa cikin ƙasarsu, sai suka yi irin abin da Tchiani yake son ya kawo mana cikin ƙasar mu ta Nijar. Suka kafa VDP, ƙungiyoyin sa-kai. Fararen hula ne da aka ba makamai. Tun ba yau ba mun faɗi mun ƙara. Abin da ya fi ƙarfin soji, wanda shi ya samu cikakken horo da ƙwarewa, aka karanta mai ƙa'idodi irin na kare rayuwar al'umma da kuma hakkoki irin nasu. To ƙaƙa za a yi a ce a kawo wanda shi baya da horo ko ɗai? Ba a tsaya aka yi mai abin da da Faranshi ake ce ma enquête de moralité ba.
Kawai sai a miƙa mai bindiga. Ramuwar gayya sai ta biyo baya. Sarki haushi ga mutanen da suka hito daga cikin ƙabilu ko kuma masu amfani da yaren da ake ganin su 'yan ta'adda suna amfani da shi, sai a ɗauka duk ɗaya ne. Ba a bambamcewa cewa shi ta'addanci ba ya da ƙabila. Ta'addanci ba addini ba ne kamar yadda ake son a goga ma musulunci kashin kaji. Ta'addanci ba ya da gari. Hasali ma cikin ƙasashe irin namu an ga farkon faruwar Boko Haram, yadda mutane suka yi ta ma uwaye da ubanninsu yankan rago, ana gama kai da su ana kashe su, an sa musu muguwar aƙida radical. To kenan wagga ba hujja ba ce a yi amfani da ita a ce bari a sauke haushi akan wata kabila saboda su 'yan ta'adda suna amfani da wannan yare. Shine abin da aka yi ta yi cikin makwabciya ƙasar mu Burkina Faso. Yanzu cikin rahoton da ita wannan hukumar kare haƙƙin ɗan adam Human Rights Watch ta ce za ta miƙa shi a gaban kotun ƙasa da ƙasa ta CPI a tuhumi Kaftan Ibrahim Traore da kuma wasu shidda daga cikin makarraban da ke rufa masa baya a ɓangaren sojoji da kuma ɓangaren su kan kansu 'yan ta'adda da jagororinsu. Kasancewar idan ba manta ba, Iyad Ag Ghaly daman shi yana da mandat d'arrêt sakamakon zargin da aka yi mai yayi ma al'umma kisan kiyashi a shekarun 2012 zuwa 2013 cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Za a gabatar da shi a gaban ita wannan kotun ƙasa da ƙasa. Ba magana a ce wai wani Burkina Faso ko kuma Nijar ko Mali, hukumomi irin na mulkin soji sun bugi ƙirjin cewa a'a, za su ficewa daga cikin ita wannan kotu ta CPI. Abin da ƙa'idodi suka ce, ita ficewa ko ka bayyana ta, to ba a ɗaukar ta da muhimmanci sai bayan shekara guda. Sannan kuma akwai dokoki ita cikin ita CPI kin inda ta yi zancen duk mutumin ko wata ƙasa da aka zarga da aikata laifin kisan kiyashi ga al'ummomi waɗanda ba su san hawa balantana sauka ba. To ku kun ce kun hita CPI, aikin banza ne, sai doka ta aiki a kanku. Da 'yan ta'addar da su sojojin waɗanda suka yi ta sarke haushinsu a kan talaka bawan Allah. Shi wannan rahoto yana ƙunshe da shafuffuka 341, ƙunshe da shaidu tabbatacci ingantacci, yawansu ya kai 450. Ta'asa da aka aikata ɗaya bayan ɗaya 57. Fararen hula waɗanda al'amarin ya ritsa da rayukansu mutum 837 a cikin shiyoyi daban-daban har 11 na makwabciyar ƙasarmu Burkina Faso. Tsakanin watan Janairun shekara ta 2023 zakkuwa watan Agustan shekara ta 2025, inda rahoton ya tabbatar da cewa su waɗannan ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna VDP ana zargin su da alhakin yin kisan gilla ga mutane tsakanin maza da mata da yawansu ya kai 2,255. Daga ciki akwai ƙananan yara 193. Ita kuma ƙungiyar ta'adda ta JNIM ana zarginta da laifin yi ma fararen hula kisan kiyashi da yawansu ya kai 582. Daga ciki akwai ƙananan yara guda 15. Har ila yau rahoton ya ambato sunan Abdurrahman Tchiani da kuma shi ma masu rufa masa baya irin su Tumba da Modi da sauran kwambagani ire-iren su Ibro Namu Mai Tana Acid. Rahoton ya ce wannan anniya da ke gare su ta son kafa ƙungiya wadda ita ma za ta siffantuwa kamar VDP a cikin ƙasar mu ta Nijar da ake kira da suna Damon Lady. Wannan ƙungiya ta Human Rights ta ce za ta sa ido a kansu. In ta kama a gabatar da su Tchiani gaban CPI, haka za a yi. To abin da muke jan hankalin 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar shine gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ku diba abin da ya faru cikin makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso. VDP ba alheri ba ne. Kenan haka zalika da Lady. In aka ce talaka a miƙa mai makami ya ba kanshi kariya da kanshi da kanshi, ramuwar gayya ita ce. Nuna wariyar al'umma shine. Tunda ko yanzu an kama wata gurɓatacciyar hanya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Sai a ce gari kaza ai an kama 'yan ta'adda. Yanzu an kai wani matsayin da in dauɗa aka ga mutum yana da ita ko gashi, sai wani ya nuna shi ya ce a'a, watakila ɗan ta'adda ne. Saboda Cani da shi da kwambaganin shi da sun hirgice. In mutum yana ƙiyayya da wani, yana iya goga mai kashin kaji ya ce ɗan ta'adda ne. Gaskiya fa kowa ya san ta kuma ya san kamannin ta, fara take tas, ba ta san ado ko ɗaɗe, kuma ko an ƙita sai an komo a kanta, ko ba daɗe ko ba jima. Don wanda ya kama gaskiya sai dai ya wahala, amma wallahi baya jin kunya. Ita kuma ƙarya ramanta gajere ne, hure take ba ta ɗiya. Ga ta nan sannan a hankali tana wargajewa. Cani da ya zo ya ce yana takama da ƙarfin soji, yau sai gashi ya kuma yana yi mutane zancen damar ledi, talakawa su ba kansu kariya da kansu da kansu. Jami'an tsaro FDS kinmu da ƙarfi da yaji ana son a raba su da kima da martabar da tasu. Da yawa daga cikinsu suna fama da matsaloli irin na kayan aiki. Albashinsu ma kwantubutu ne yake faɗawa. 'Yan alawas alawas kin da ake basu, sai ka gani wasu marasa imani suna hidda musu dala 80 80. Kai dai marmakin a yi motivan jami'an tsaro FDS, yanzu a'a, wata hanya ma ake son a yi ta hanyar yi musu kishiya. An ƙi wadata su da kayan aiki, to kuma yanzu sai a zo a ce za a yi wani abu da ledi. Hanci na son majina kara ya samu. Saboda Allah jama'a, kowa ya yi aiki da hankali da tunanin shi, ma'aji son rai ganga. Ya zama na mutane biyan buƙatar kansu ne suke son su yi amfani da shi su samu 'yan kuɗi da dai sauransu, ko kuma su sabke haushi a kan wani ko kuma wanci. Wani babban arziki da ke da ku cikin ƙasar mu ta Nijar, da ƙarfi da yaji ana son a lalata shi a kwance kalar da shi. Arme aikuwa tabbastaka shi musuluncin dai ta bayyana ga fili, da yawa ga baki ne suke faɗin shi. Saboda Allah ya ce zalunci haramun ne, suna yi. Ya ce ƙarya haramun ce, suna yi. Ya ce munafici haramun ne, suna yi. Ya ce hasada haramun ce, suna yi. Abinda suke ce ma musulunci ga nasu tunani, a ganka kana shiga masallaci kana fitowa shi kenan, ko kuma a'a, a aiki da sunanka. Alhali musulunci a aikace ake yin shi, babu son rai ciki. Duk wata magana da Allah ya tsawata a kanta, in ka aikata ta to ka yi haramun. Ɓanna dai an riga an yi ta, to yanzu ƙaƙa za a yi a gyara ta? Ƙaƙa ne za a yi makuɓutar da wannan ƙasa tamu da neman halakewa da take son ta yi sakamakon biye ma son ran Cani da shi da wanda ya turo shi? Cani, ko ka so ko ka kiya, waɗanda masu taɓa maka, wallahi ba a mulkin jama'a da ƙarya. Wasu kuɗi ne suke so don kuna ba su kuɗi. Duk da kuka bar ba su kuɗi ko kuma suka gane ta lalace, wallahi yadda ka gani suna hitawa suna cin zarafin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, haka za su cin zarafinka. Amma idanunka sun rufe saboda tsabar kwaɗayin son dawwama saman kujerar mulki. Yanzu diba yadda ƙasar mu kenan tana ta wargajewa. Hari nan, hari can, a ce an kwashe busashe nan, a ce an kwashe busashe can. Kai Cani, in baka san ana tashin hankali ko ina ba, ka tambaya cikin garin Kwana tukunas, mutane su gaya maka gaskiya ta fi sabilillahi, menene gaskiyar abin da yake nan yana faruwa a wannan yanki. A Bala Filinge, Sanam, Shekal, ina ne da sauransu. Yanzu abin ya komo cikin jihar Tawa. To kuma shi kenan Cani, dan dai a biya maka buƙata sai a yi ta tahiya a haka. Ba shi Cani, barin kashi ciki baya maganin yunwa. Zalunci ne ka aikata, sai ka komo baya Cani. Wallahi ba a tahiya da cin amana lahira, tun nan duniya sai Allah ya kama ka. Kenan ka dangana da dukkan wata magana wadda ba ta da daɗin ji a cikin kunnuwanka ita ce gaskiya. Ka yi zalunci, ka yi ha'inci, ka ci amana, Allah ya kama ka. Ka yi garkuwa da Bazoum, Allah ya yi garkuwa da kai. Allah ba a sa shi, ba a hana shi, ba a cilasta mishi Cani. Tun da ya ce zalunci haramun ne, kai kuma ka riga ka aikata, to ka komo da baya, ka tuba ga sarki Allah lillahi wahidul qahharu, kuma ka nemi yahiya ga illahirin waɗanda ka zalunta. Ka raba kanin jama'a, ka lalata zumunci Cani, ka wargazar da kima da martaba irin ta aikin soji. Yanzu ka diba yadda ka walakantar da jami'an tsaro FDS, ka raba su da aikin da an nasu, ka maida su 'yan siyasa, kowa ya ta yi sata, kowa ya je abin da ya gira ma, kai dai a baka lahiya.
To yau wata 34 Cani. Dukkan gudun ka ya riga ya ƙare, gashi inda ka tsaya, ka kuma kana zancen daman ledi. Tun ba yau ba muka gaya maka ba ka iyawa yau, balantana kuma gobe. Ka jayo da baya gaba ɗaya baki ɗaya, mu taru mu agaji ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. In ba haka nan ba, yadda Human Rights ta yi ma Ibe rapport da shi da waɗannan sojoji shidda da kuma su iya da agali ƙungiyar ta'adda ta ji rapport a miƙa shi hannun CPE, to ba makawa ne in dai har baka jawo da baya ba. Wallahi sai kun je CPE da kai da Tumba da Modi da sauran kwamba gani. Sai kun je CPE, ko ku so ko ku kiya. Wallahi sai shari'a ta yi aiki a kanku sakamakon mugun abin da kuka haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar.